Ai wani ya tambayi manzon Allah game da kaninsa, manzon Allah ce ka guji kanin kai da kake gujin mutuwa game da matarka. Eh, haka ne. Ka ce to tunda kanina zai tafi wurin haɗa shi da matata, babu wannan. Babu. Babu. Domin kaninka ya halatta ya auri matarka, ya halatta. Ya halatta kaninka ya auri matarka, kai ma halatta mai ka auri matarsa idan ya sake ko ka sake, ya halatta. Haka nan yayanka ya halatta ya auri matarka, kai ma ya halatta ka auri matarsa in ya sake, ya halatta, ko in ya mutu. To dan me kuma ya ce kaninka ko yayanka zaka haɗa su da matanka? Waɗannan hukunce hukunce ya kamata a karantar da mutane, a sanar da su gaskiya. Waɗansu suna taɓargaza, musamman ma kuma aikin haji, rashin lafiya zai iya kama ta, ta buƙaci a kinkime ta. Waye zai kinkime ta? Abokinka zai kinkimi matanka? Tana buƙatar mai zama da ita, an yi admitting ɗinta asibiti na Saudiya ɗin, waye zai zauna kusa da ita? Waye? Wallahi duk abin da shari'ar musulunci ta saka, sai kaga akwai wani abin da shari'a take karewa, akwai hikima a ciki. Da haka nan duk wanda yake da mata yayi ƙoƙarin da tafi aikin hajji, su tafi tare. In kuma ba zai samu tafiya ba, to in dole su tafi da babanta ko wani nata. Amma kawai ka tura ta cikin hayaniya hakan nan ta tafi ta je tana mu'amala. Mutane nawa aka samu suke zina da matan mutane a abin nan? Mu kanmu mun kama a lokacin da muke aiki a wata shekara hukuma alhazai na Bauchi, irin ƙarfe 9 ɗin nan alhazai sun tafi masallacin manzon Allah. A gidan da aka sauke za ka samu mutanen Kaduna ne da matan abokinsa suna zina aikin haji, ma da matan abokinsa. Ya ɓata aikin hajjinsa, ta ɓata aikin hajjinta, ga cin amana. Allah ya sauwaka. Saboda haka dai gaskiya kada mu zama da yin su wanda ba su da kishin iyalansu. Yawwa. Ina ga me kake cewa to?
Malam, tambaya na nan shine kamar maganan zancen neman aure a cikin waya ɗin.
Eh, neman aure cikin waya.
An riga da an gama magana.
An gama magana.
Baban dama za ka aure ta.
Dama da ka aure ta.
Sai mutum ya yi tafiya.
Bai sai tafiya.
Yawa, to zai iya yin waya ya tambaye ta ya abubuwan yanayin za a yi ko kuma ga
Wani abubuwa kuma? To da ai daga abubuwan ne abubuwan suke tasowa. Eh, daga Malam Bilal, na ga wani can Bilal ya ta daga hannu. Ina kake, me kake? Bismillah. Bismillah. Eh, bismillah. Eh, daga muryanka.
Wanda Allah ya ba su hali kan za su biya ma
Wanda Allah ya ba su hali akan za su biya ma 'ya'yansu aikin haji.
Malam, a jan hankalin.
Eh, na'am.
Saboda gaskiya hakan din yanzu haka ma da ake ran wani aboki ne da irin wannan Matsala din.
matsala din. Eh.
Ya kamata a jawo hankali.
Shi ma abu ba gaya mana matsala abokin naka kawai, shi ma ubanta kawai ya ce za ta tafi aikin haji?
Eh, haka ne.
To ka gani? Kar ya yarda, kar ya yarda kawai, kar ya yarda, ba daidai ba ne. Eh, daga inda aka daura muku aure da matanka, kai kake da haƙƙi a kanta, kar ya yarda kawai, yawwa. Ko dai a biya musu tare, ko kuma a bari sai in ya samu.